بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi da muke ƙaunar juna saboda Allah, wanda muka haɗu a wannan masallaci Masjidu Abi Bakar As-Siddiq da ke nan birnin Lafiya, fadar jihar Nasarawa, tsakiyar arewacin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah, ina godiya gare ku gaba ɗaya, kama daga kan shugabanni na harkokin addini da shugabanni na mulki da kuma malamai da sauran jagororin al'umma da kuma shi ne masauki na Walin Shago da sauran dukkan waɗanda suka samu halarta wannan wuri. Allah Ubangiji ya mana albarka gaba ɗaya. Tunda bana da maudu'i, na ce a bar shi a buɗe, sai abin da ya zo shi za mu yi wa juna nasiha da shi. Nasihar mu ita ce ke duniya. Wannan duniya da muke rayuwa a cikinta wani gida ne da Allah ya sa ya zama mazauni matabbata da za a zauna a cikinsa zuwa wani lokaci. Walakum fil ardi mustaqar. Wuri ne da ake jin daɗi daidai gwargwado zuwa wani lokaci, wa mata'un ila hin. Wannan gida da ya zama wurin zama da kuma jin daɗi, wurin zaman ba tabbas ba ne, mustaqarrun lakinnahu za'il. Sannan kuma jin daɗinsa ba na tabbas ba ne, mata'un lakinnahu mata'ul ghurur. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Abin da yasa wannan maudu'i ya zo mun shine taɗin da muka riƙa yi tare da shi mai masauki na, abokin tafiyata, akan hanya daga Abuja zuwa nan, akan wannan rayuwar da yadda waɗansu mu suka ɗauke ta, da yadda galibi daga cikin mutane ba su fahimci maƙasudin wannan rayuwar ba, ballantana su fahimci haƙiƙanin duniya. La'alla wannan nasiha ta yi mun amfani ni mai faɗa, la'alla kuma ta yi amfani ga wanda zai saurare ta, domin mu fahimci inda aka sa a gaba idan har mun fahimci ina aka taso daga baya. Wannan rayuwar ta duniya a cikinta muke a yanzu, kuma ba mu san wata rayuwar ba sai ita kaɗai. An yi wata rayuwar kafin ta. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Da muna lokacin da lam yakun shay'an mazkura, da ba ma da rai. Fa ahyaakum, yanzu gashi muna cikin ta. Akwai wata rayuwar da za ta zo gaba ɗaya daga baya. Thumma yumitukum thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. A cikin waccan rayuwar akwai rayuwa ta har abada, da mai imani da marar imani idan ya je can ba zai sake dawowa ba. A baya kafin ta ai an yi wata rayuwar, duk wanda ba a haife shi ba a yanzu za a haife shi a nan gaba, yana cikin wata rayuwa ce irin wadda muka yi ta kafin mu ma a haife mu. Kowa daga cikinmu ya rayu wani zamani bayan ya zauna a cikin tsatson mahaifinsa, da lokacin da ya rayu a cikin cikin mahaifiyarsa, ana halittarsa khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin salas, halitta bayan halitta, mataki bayan mataki a cikin duhunai guda uku. Tun kafin wannan ma, lokacin da Allah ya kaddara cewa kana cikin waɗanda za a halitta su rayu a cikin wannan duniyar, Allah ya riga ya kaddara ya rubuta ka a cikin taskarsa ta ajiyar adadin waɗanda zai halitta, kana ciki. Kai dai lokacin da ya rubuta za ka shigo shi ne bai yi ba, amma kana cikin halitta, kana cikin rajistar da Allah yake rubuta halittattu a ciki. Yaushe za ka zo wannan shi kuma lokacin da Allah ya yanke shi zai faru. To amma duk da cewa ba za mu iya tuno rayuwar da muka yi a cikin ciki ba, ballantana mu tuno ranar da aka haife mu, ba wanda zai iya tuno ko ya ga ranar da yake shigowa duniya. Kawai ya gan shi a cikin duniya ne ya farka. To haka kuma mutum bai san rayuwa ta gaba ba. Yadda ka ganka kawai ka ganka a cikin duniya, yaushe ka shigo, ya aka yi ka shigo ba ka iya tunawa, haka za ka ganka a lahira. Kwatsam sai dai ka ji an fara harkokin lahira da kai, kamar yadda baka san yaya aka fara harkokin duniya ba da kai. To rayuwar da muka yi kafin mu zo duniya da rayuwar da za mu yi bayan mun bar duniya ba mu san su ba. Rayuwar da muka sani ita ce wannan, amma kash, ita kaɗai muka sani, amma ita muka fi jahilta sama da komi. Babu abin da ɗan adam ya jahilta ya kasa gane haƙiƙaninsa kamar wannan rayuwar. Shi yasa Allah ya riƙa gaya mana, domin in ba ta wahayi ba ba za ka gane haƙiƙanin wannan rayuwar ba. Wanda ya halicci rayuwar kaɗai shi zai iya gaya maka yaya haƙiƙaninta yake. Amma idan aka barka da setin ƙwaƙwalwarka, ba za ka iya gane haƙiƙanin wannan rayuwar da daɗinta da haɗarinta da amfaninta da cutarta ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana wace ce duniya. Wurare da yawa Allah ya mana magana akan duniya, amma ayoyi guda uku sun fi fito da haƙiƙanin bayani akan duniya idan kana so ka santa. Innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wadrib lahum mathalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama' fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu ar-riyah Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Da faɗin Allah ta'ala, i'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Waɗannan ayoyi guda uku sun ishe mu sanin haƙiƙanin menene duniya. Allah ya ce, idan kana so ka san haƙiƙanin rayuwar duniya, to ka kwatanta rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama, kamar kwatankwacin ruwan sama ne da muka saukar da shi daga sama. Da muka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard. Wannan ruwan da shi ne tsiron ƙasa ya kwaɓe, ya gwamutsu, sai ya zama fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am. Sai ya zama wannan ruwan da ya haɗu da ƙasa sai ya fitar da nabatul ard, wato tsiron da yake kan ƙasa. Saboda ƙasa idan aka bar ta ba ruwa ba za ta iya fitar da tsiro ba. Tsiron idan ba a haɗa shi da ƙasa ba, ba zai iya tsira ba. Tsiron da shi da ƙasar idan sun haɗu babu ruwa ba zai iya tsira ba. Don haka sai ya zama ruwa anzalnahu minas sama fa asaba al-ard, sai ya zo ya zuba akan ƙasa, fakhtalata bil ma'i nabatul ard, sai wannan tsiron na ƙasa shi kuma ya zuƙi wannan ruwan, a tsiron na abinci sai ya zuƙi wannan ruwan da ya zuba akan ƙasa, sai ya fara girma. Wannan tsiron mimma ya'kulun nasu wal an'am shine abincin ɗan adam, abincin dabbobi. Kamar yadda Allah ce mata allakum wa li an'amikum, da ku da dabbobinku abincin ku kenan. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, wannan tsiron ya tsira har ya girma, yayi yabanya, yayi ganye, yayi kore, har sai da ya zama ƙasa ta yi kyau. Duk lokacin da ake damuna ƙasa ta fi kyau sama da lokacin da ba damuna ba. Lokacin da kake ganin ƙasa ta zama green ta fi kyau sama da lokacin da zaka ganta ba haka ba. Don haka ƙasa sai ta ɗauki ƙawa, ta ɗauki kyau, ta ɗauki ado. Wa zayyana, ta yi ado, ta yi kyau. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, har sai da ma'abota wannan tsiro da gonaki ɗin suka ji a ransu cewa wannan gonar tasu ce, za su kwashi abin da ke cikinta su amfana. Ataha amruna lailan aw nahara, kwatsam a cikin dare ko rana wani yanki na lokaci kawai sai al'amarin Allah ya zo ya auka wa wannan gonar, sai kawai gonar nan ta ƙone a lokaci ɗaya kwatsam. Faj'alnaha hasidan, sai ta zama kamar inda aka yi girbi ne, aka tattake karmamin, ka allam taghna bil ams, kamar ba ita ce gonar jiya ba, gona ce jiya yau kuma ta zama karmami. Fa asbahat kasarim, sai da ta gama gaba ɗaya sai mutane suka farga suka gane ashe fa wannan abin da da suka sa rai ɗin nan sun sa rai ne akan abin da ba tabbas ba. Kwatsam suna tsammani gobe za su amfana, sai gobe suka tashi suka samu babu komi. Wahalar da suka sha tun daga shuka har zuwa saukar da ruwa, har zuwa ikhtilatul ardi, ikhtilatu nabatil ardi bil ma, har zuwa girman, har zuwa akazatil ardi zukhrufaha wa zayyanat, har zuwa lokacin da ta fara fitar da yabanyar ana gani, duk wannan ashe yaudara ce da ruɗi, sai ta zo kwatsam sai zama babu komi. Allah ce kazalika nufassilul ayat, yadda ka ji hakan nan haka muke bayanin ayoyi daki daki da qaumin yatafakkarun, ga waɗanda suke iya tunani don su gane yaya duniya take. Ku ajiye mun wannan aya.
Mu ɗauko aya ta gaba ta cikin Suratul Kahf. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wadrib lahum mathalal hayatid dunya. Ka buga wa mutane misali don su gane yaya rayuwar duniya take. Rayuwar duniya kamar yadda aka faɗa a can ce, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwan sama take, wanda muka saukar da shi daga sama. Fa asbaha hashiman, kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ard. Shi ma sai da tsiron da yake kan ƙasa ya gwamutsu, ya kwaɓu, ya kuma zuƙa daga cikin shi suka haɗe, sai ya zama wato ruwan yana tafiya tare da tsiron. Ruwan duk da kake gani a ƙasan nan, wato tsiron ya riga ya tsotse shi, ya zama a jikinsa abin da zai girma da shi. Fa asbaha hashiman, kawai kwab ɗaya, lokaci ɗaya, kwatsam sai gashi wannan gona da take da yabanya koriya, sai gashi ta zama karmami busasshe, tadruhu riyah, wanda har iska ma za ta iya kaɗa shi. Da tana kaɗawa yana baka sha'awa, yanzu kuma tana kwasansa ya zama bunu da yayi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah mai iko ne akan komai. Aya ta uku ita ce ayar Suratul Hadid. I'lamu, idan kuna neman sani to ku ji daga wurin wanda yake da sani. Ku sani annamal hayatud dunya. Kuna son sanin yaya haƙiƙanin rayuwar duniya take? To gashi nan. La'ibu, wannan duniyar wasa ce. Wa lahwun, shagala ce. Wa zinatun, ado ne da ƙawa. Wa tafakhurun bainakum, da alfahari a tsakaninku. Wa takathurun fil amwal, da kuma yin takarar yawa da yin gasa ta tattara dukiya wal aulad da 'ya'ya. Wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghayth. An sake komawa na da, kamar misalin ruwa, kama in anzalnahu minas sama kenan. Kamathali ghayth, kamar yadda kake ganin ruwa ne, ruwan da Allah ke saukarwa daga sama. A'jabal kuffara nabatuhu, wanda ruwan nan da ya sauka ya ba wa manoma sha'awar abin da ruwan da ya zuba ya yi amfani ya tsirar. A'jabal kuffara nabatuhu thumma yahiju, kwatsam sai wannan tsiron da ya ba wa manoma sha'awa sai ya zo ya bushe. Thumma yahij, ai thumma yaybas, ya bushe. Fatarahu musfarran, sai kaga abin da da kake ganinsa a matsayin kore shar mai ban sha'awa, sai kaga ya bushe ya koma ruwan rawaya. Thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama, kawai sai kaga ya zama karmami, irin yadda aka faɗa a can, hashiman tadruhu riya. Thumma yakunu hutama. Sai Allah ya ce wa fil akhirati azabun shadid. A lahira ne akwai azaba mai tsanani. Wa maghfiratun min Allah wa Ridwan, kuma a lahira ne akwai gafara da rahama, ai da gafara da yarda daga wurin Allah, samun yardarsa. Wa mal hayatud dunya, amma wannan rayuwa ta duniya ba komai bace illa mata'ul ghurur, sai dai jin daɗi irin na ruɗi da yaudara. Waɗannan ayoyi guda uku mu koma cikin su don mu fahimci me suke gaya mana akan duniya. Allah ya ce a cikin waɗannan ayoyi duka duniya kamar ruwa ne. Me yasa Allah ya kwatanta duniya da ruwa? Allah shi ya san haƙiƙanin ruwa, to ai mu ma mun san ruwa. Don haka in na tambaye ka me alaƙa tsakanin ruwa da duniya, me zai sa Allah da ya halicci duniya kuma sai ya ce duniya kamar ruwa? To bari ka ji. Ruwa shine abin da duk yake kama da yadda duniya take. Duk wanda ya shiga ba kamar yadda wanda ya shiga wuta yana gudu ya fita ba, ba kamar yadda daga nesa nesa ake ganin wuta a ci amfaninsa amma ba a so a shiga ba.
Shi ruwa ana so a shiga har cikinsa. Shi kana so ya shiga cikin jikinka, kai ma kana so ka shiga cikin jikinsa. Kai rayuwarka ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da ruwa, saboda da shi dama aka halicce ka. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Sannan kuma da aka halicce ka sai aka sa gangan jikinka ba abin da yafi yawa kamar ruwa. Kusan 70% na ɗan adam duka ruwa ne a jikinsa. Tsoka da ƙashi da wannan duk ruwa ne a ciki a ciki, shi yasa maka ga har kana iya motsi. Saboda haka rayuwar ruwa ne. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Sannan kuma shi ruwa duk wanda ya shiga to sai ya fito da alama, sai ya ɗebo wani abu nasa ya fito da shi. Wannan ruwan ba ka taɓa shiga cikinsa ka fito kuma bai jiƙa ka ba. To ita wannan duniya ba yadda za a yi ka rabu da ita. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna. A ciki za mu rayu kamar yadda aka halicci ruwa ya zama ɓangaren rayuwarmu, haka duniya ma ta zama ɓangaren rayuwarmu. Ba yadda za a yi rayuwa ta yiwu in ba a cikin wannan duniyar ba, in ba tare da ruwa ba. Sa'an nan kuma bayan Allah ya halicce mu tare da wannan ruwan, sai Allah ya sanya ruwa sai ya zama duk inda ya zuba, to fa shi ba zai zauna da kansa ba sai an tare shi. Ko ka sa shi a cikin wannan, ko ka sa a cikin kwano, amma kamar ruwa haka kawai ba zai taɓa zama ba sai ka tare shi. Haka wannan duniyar take. In ka sake duniya, to duniya ba za ta zauna maka ba. Sannan shi ruwa kamar yadda ba zai taɓa rayuwa, ba za a taɓa rayuwa sai da shi ba. Idan babu shi babu rayuwa, idan ya yi yawa ma babu rayuwa. Shi yasa duk wanda ya rasa ruwa kwata-kwata sai ya mutu. Wanda ruwa ya masa yawa fa shi ma sai ya mutu. To haka duniyar nan take. Sannan kamar yadda ruwa wanda ya iya amfani da shi sai ya ɗebi iya gwargwadon bukatarsa. Amma idan ka ɗebi saboda ka gan shi arha, sai ka ce kawai bari kai ta ɗiba, kai ta sha, to za ka cutar da kanka. Haka duniyar nan. Idan kana so ka ji daɗin duniya, to ka ci duniyan nan daidai ruwa daidai gari. Idan ka ci duniya ta yi maka yawa, ka yi haɗama a kanta, za ka fahimci kuskurenka, duniya za ta kashe ka. Idan ka ce za ka yi wa duniya haɗama, to kamar yadda za ka yi wa ruwa haɗama ne. Duk wanda ya yi wa ruwa haɗama, to haƙiƙa ruwa zai iya halakar da shi. Sannan kuma kamar yadda shi ruwa idan ɗan adam ya rasa shi zai ta roƙon Allah akan yana so, amma kuma idan ya zo samu kuma sai ya ji tsoro. Za a yi ta roƙon Allah a yi ruwa, amma ba a yin ruwa sai an yi hadari. A cikin ruwa akwai tsawa, a cikin ruwa akwai walƙiya, a cikin ruwa akwai ya dake ka a waje, a cikin ruwa akwai ya rusa maka gida, a cikin ruwa akwai ambaliya. Amma ɗan adam shi ke roƙo da kansa, in ya zo kuma sai ya zo masa da abun tsoro. To haka wannan duniyar take, kowa yana neman ta, amma ta fi kowa danja kuma akan ɗan adam. Shi yasa Allah ya kwatanta wannan duniyar da ruwa. Yadda ka san ruwa yake ga ɗan adam mai amfani kuma mai haɗari, da shi Allah yake rayar da wasu, da shi Allah yake kashe waɗansu. To kamar haka ne ita ma wannan duniya. Wannan duniyar za ta rayar da waɗansu, kuma wannan duniyar za ta kashe waɗansu. Wanda ya iya cin moriyarta sai ta amfane shi, wanda bai iya cin moriyarta ba sai ta cutar da shi. Kuma kamar yadda ruwa, asalin ruwa bai da ɗanɗano ai, duk abin da yake cikin ruwan ko abin da yake bakinka inda ruwan zai hau, shi yake gwada maka ɗanɗanon ruwan. Amma shi asalin ruwa duk yadda ka juya shi zai zo maka.
Idan ka sa masa sukari sai ya yi zaƙi in ka zuba zuma. Idan ka kawo gauta ko wani abu mai ɗaci sai ya yi ɗaci. Idan ka kawo magani ka sa sai ya yi ɗaci. Idan ka kawo maɗi ko wani abu mai zaƙi in ka sa sai ya yi zaƙi. Idan ka bar shi shi kaɗansa, bakinka akwai ɗaci, to in ka kurɓa abin da za ka ji daban da wanda bakinsa babu komi. To haka ne wannan duniyar take. Ita duniya asalinta ba ta da launi, kai ne kake launanta ta sai ta zo maka a irin ɗanɗanon da ke bakinka da kuma ɗanɗanon da ka zuba mata. Wanda ya zuba ma ruwa zuma to zai sha zaƙi. Wanda ya sa wa duniya zuma zai ji zaƙin duniya. Wanda ya sa wa duniyarsa abu mai ɗaci to abu mai ɗaci zai ji. Amma asali duniya baka da ɗanɗano, sai kai ne zaka iya sa mata ɗanɗano. Sa'annan kuma duniya tana da kamanceceniya da ruwa ta fuskar kasancewar ruwa, wato idan ka bar shi tafiya yake yi, shi yasa idan ka zuba zai ta gangara. To haka duniyan nan asalinta ita ma tafiya take yi. Idan ka bar ruwa yayi ta tafiya, duk inda ya ga gangare zai ta sauka, ba zai ƙare ba. To kamar haka ne ita ma wannan duniyar za ta yi ta tafiya ne, ba za ta taɓa iya tsayawa ba a wani wuri har sai an je inda za a kamo ka. Kamar yadda ruwa, idan ruwa ya ci mutum yana ta tafiya da shi har sai ya tafi da shi inda za a kamo shi, kuma ana iya control ɗin ruwa ne kafin a shiga cikinsa, amma yana zuwa in ya ci ka baka iya tsayawa. Kamar haka ne duniya, kai dai kar ka shigo, amma in ka shigo ta fara tafiya da kai, to sai illa ma sha Allahu innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Shi yasa Allah ya ce duniya ka mathali ghayth, duniya kama in anzalnahu minas sama. Wannan duniyar kamar ruwa ne. Sa'annan kuma idan aka sa ruwa a wuri mai tsafta sai zauna da tsafta. Duk munin ruwa idan aka sa shi abu mai tacewa za a iya tace shi. Duk kyan ruwa idan aka sa shi abu mai najasa shi ma zama najasa. To kamar haka ne duniya. Idan ita duniyar ba ita ce ba ta da kyau ba, amma idan mummuna ya shigo cikinta sai shi ta bakanta shi ya zama mummuna. Idan kuma kyakkyawa ya shiga cikinta shi kuma sai ta ƙawata shi sai ya zama kyakkyawa. Kamar haka ne duniya take. Jama'a mun gane yadda Allah ya kwatanta duniya da ruwa. To tunda mun fi sanin ruwa sama da yadda muka san komi, ta yadda har ma baya bukatan definition, to haka ya kamata mu san duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana duniyar nan kana nan kana nan wata rana za ta gushe. Gushewarta a wurinka shine gushewarka kai. Idan kana jira ne ka ga ranar da babu duniya, to duniya ce za ta ga ranar da babu kai. Wannan duniyar kar ka bari ta yaudare ka ta ruɗe ka. Tana ƙunshe da abubuwa na yaudara waɗanda su suke shagaltar da ɗan adam. Kuma idan ɗan adam ya fara shagaltuwa akan duniya ba zai daina shagalta ba har sai ya gan shi a makabarta. Ba ya raka wani ba, shi aka raka. Alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kun bari duniya da tara ta sun shagaltar da ku har sai da kuka gan ku a makabarta. Duk wanda aka raka shi makabarta ba zai sake dawowa ba. Hatta zurtumul maqabir, har kuka ziyarci kabari irin ziyarar da ba a yin rakiya a sake dawowa, ziyarar da kai ne aka raka baka dawowa, kowa sai dai ya zo ya same ka a wurin. Wannan shine irin yadda duniya take shagaltar da mutane. Ba cikin waɗannan ayoyi, aya ta farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Wannan duniya tana cikin yaudarar mutane, amma kuma wallahu yad'u ila daris salam. Kuna cikinta kuma Allah yana ta kiran ku zuwa gidan aminci, ba irin gidan duniya mai kama da ruwa ba. Allah yana kiran mutane zuwa asalin gida na tabbas wanda ba irin gidan duniya ba. Shine ayar da ta biyo bayan wannan ayar cikin Suratul Kahfi. Ita kuma da Allah ya faɗe ta sai ce abubuwan da suke sa mutane su shagalta da duniya har su kasa gane ta shine almalu wal banun, da dukiya da ‘ya'ya. Yana ta tara dukiya saboda ‘ya'yansa, yana ta tara ‘ya'ya saboda dukiyarsa. Waɗannan abubuwan su ne rayuwar. Idan ya yi ‘ya'ya bai da dukiya, sai ji duniyar ta masa lami. Idan ya yi dukiya bai da ‘ya'ya, sai ji duniyar ta masa lami. Don haka duk harkar almalu wal banuna. Allah ka bani kuɗi in yi aure don in samu ‘ya'ya. Bayan ya samu ‘ya'ya, Allah ya bashi kuɗi domin ya riƙe ‘ya'ya. Bayan ya samu ‘ya'ya, Allah ka bani kuɗi don in riƙe ‘ya'ya. Bayan ya samu kuɗi, Allah ka bani ‘ya'ya don in ji daɗin cin kuɗi. Almalu wal banu. Duk kuɗin da mutum ya tara yana so ya samu wanda zai taya shi ci, kuma ba wanda ɗan adam ya fi aminta ya taya shi cin kuɗin nan kamar ɗan da ya fito daga jikinsa. Shine almalu wal banuna. Sai Allah ya haɗa su a wuri guda. Zinatul hayatid duniya, jin daɗin wato ƙawa ta duniya kenan. Wannan duniyar tana da ƙawa da abin da yake sa mutane su yi ta yin alfahari da neman tara shi, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Hadid na la'ibun wa tafakhurun bainakum wa takathur. Abubuwa ne guda shida. Zugina linnasi hubbu shahawat minan nisa wal bani wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'am wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya. In kana so ka gane iya ƙarshen jin daɗin duniya a cikin waɗannan abubuwa guda shida ne a zamanin da da yanzu da har gobe. Duk jin daɗin duniya a cikin waɗannan abubuwa guda shida ne. Abu na farko shine mata. Duk jin daɗin duniya akan maganar mata ne. Ba abin da yafi ƙawata wa ɗan adam duniya kamar mata. Idan yana cikin gida yana so ya ga mata, in ya fito waje ma yana so ya ga mata. Su ma mata suna so su ga mene? Su ga maza. In suna cikin gida maza, in sun fito waje maza. Wannan sha'awar ita ce ta farko cikin garizar ɗan adam. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, an ƙawata wa mutane wannan. Wal banin, da kuma son ƴaƴa bayan an samu matan. Duk mutumin da ya yi family yana so a ce ya samu ƴaƴan da za su gaje shi. Wannan dukkan ɗan adam ne, har annabawa su ma suna roƙon Allah, fa habli min ladunka waliyan yarithuni, Allah ka bani wanda zai gaje ni. Kowa yana son wani ya gaje shi. Idan mai sarauta ne yana so wannan kujerar in ya tashi a kanta ɗansa ya hau. Idan mai mulki ne yana so idan ya gama ɗansa ya hau. Idan ka ga wani ya hau ba ɗansa ba, to an fi ƙarfinsa ne, ba haka yake so ba. Idan mai dukiya ne yana so wanda zai gaji dukiyar ya ci gaba da haɓaka ta, ɗansa ne sama da kowa. Kowa ma idan yana tara dukiya duk damuwarsa ita ce ya za a iya samar da rufin asiri wa 'ya'yansa. Sannan kuma idan mai ilimi ne shi ma damuwarsa yaya 'ya'yansa za su gaje shi. Kowa yana so a ce ya samu 'ya'yan da za su gaje shi. Wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda, da kuɗi In za ka fassara wannan ka takaita wa kanka, ka ce da kuɗi. Shi yasa Allah ya ce taskoki waɗanda aka taskance. Mutum yana so a ce duk bankunan garin su nasa ne, da su da abin da ke cikin su nasa ne. A ce duk wanda ya kawo kuɗi ya sa masa ne. Shine alqanatiril muqantara. Ya zama ba ma kuɗi ba ne ma, az-zahabi wal fidda, zinariya da azurfa, wanda shi ya fi ƙarfin kuɗi. Sai dai a nemi kuɗi don shi, ba a neme shi don kuɗi ba. Shine az-zahab wal fidda, shine kuɗi a da, kuɗi a yanzu, kuɗi a gobe. Shine kuma shi ba a iya wa kuɗi farashi da shi, sai dai ba a yi wa kuɗi farashi da shi, sai dai a yi mishi farashi da kuɗi. Sai dai a ce shi yanzu ya kai kuɗi kaza, wata rana kuɗin ya gaza, wata rana ya ɗan ɗaukaka, amma shi yana zamansa zaman dirim. Min az-zahabi wal fidda wal khailil musawwama, da sakakkun dawakai ko sakakkun abin hawa wanda mutum zai hau yayi ƙasaita, yayi kilisa, ya kuma nuna capacity. Kowa yana so a ce yana da motoci kaza, yana da mota iri kaza. Kowa yana so a ce yana da abun hawa iri kaza, irin na zamaninsu. Wani yana so a ce yana da kaza, ƙarshe ya zama ma tun yana tafiya akan abu mai tafiya akan kafa huɗu, ya zo ya koma kan abu mai wane ne, har ya zo ya fara tashi sama. Kowa haka yake so. Duk yana cikin alkhailul musawwama. Wal an'am, sai kuma mutum a ci, kowa yana son a ce yana da gona ta dabbobi. Idan har kuɗi ya riga ya wadata, an samu kuɗi, an samu family, an samu mata, an samu ƴaƴa, to kuma mutum yana so a ce kuma yana da gidan dabbobinsa inda zaka je ya shiga, ana ce ga garken kaza, ga garken kaza, wasu ma har da namun dawa. Mutum yana so ya zai ɗaure a gidansa, wanda waɗansu suke jin tsoro ana gudu musu, sai dai a gansu a talabijin, shi ka zo gidansa. Wal harf, da kuma gona, gona ta kayan abinci. Duk wanda yake da garken dabbobi inda zai ajiye su, kuma har yake da gona a waje, kuma yake da kuɗi a ajiye, to a nan ba sai an gaya maka yaya gidansa yake ba. Shi yasa sai Allah ya haɗe shi, bai ma faɗi gida ba, saboda duk wanda yake da mata kuma yake da ‘'ya'ya, a ina ya ajiye su? To nan ba sai an gaya maka ya gidan yake ba. To sai Allah ya ce sai kayan abin da mutum zai ci na hatsi, sai kuma kayan abin da mutum zai ci na nama, shine wal an'ami wal harf. Dan adam yana son cin abu, amma duk abin da zai ci ba kaman a haɗa hatsi da nama, shine wal an'ami wal harf. Duk yanda waje na abin hawa yayi wa mutum, dai da gidan shiga yayi wa mutum, mace ta yi wa mutum, kuɗi yayi wa mutum, to kuma ba abin da yake so sama da ya ga ya sa a bakinsa ya tauna mai daɗi. To yana son abin da gona ta fitar mafi kyau, yana son abin da dabbobi suka bayar mafi kyau na nama, shine aka haɗa shi da wal ana. Sai Allah ya ce zalika mata'ul haya, duk daɗin duniyar ya ƙare a nan. Duk abin da za ka tuna wanda ba wannan ba, to waɗannan ɗin za su iya sama maka shi. Shi yasa Allah ya faɗe su, su ne mafi girman abin jin daɗin duniya. Shi yasa sai Allah ya faɗi, wato sai Allah ya faɗi mata da ‘ya'ya, saboda dukkan abin da ɗan adam yake nema na dangi da abokai, ɗan adam yana jin daɗin rayuwa ya ga yana da abokan hulɗa, to ai dukkansu ba su kai matarka ba, ba su kai kuma ‘ya'yanka ba. Sai Allah ya faɗi iyayen. Duk wanda kake so a ce ka rayu da shi a duniya bai kai matarka ba da ‘ya'yanka. Sannan duk abin da kake so ka mallaka, galibi duk abin da kake so ka mallaka yana bayan abin da zaka ci ne. Sai Allah ya cika da shi wal an'ami wal harf.
Alharf duk abin da gona zai ba da abun yabanya da za a ci, to shi ɗin kuma sai an haɗa shi da nama na jikin wani, shine wal an'am. Sannan a tsakiyarsa kuma mutum ya zama yana da abun hawa idan yana so ya fita ya bar garinsu. Sannan ya fita kuma a cikin alkhailil musawwama, abu na alfahari wanda in an gan shi za a rinka kallo, ba kawai abun hawa ba, a'a, abun hawa irin na wato irin na ganin gari, irin wanda gari kuma zai gama su shi. Shi ne kowa yake so. To duk abin da ba shi ba kuma sai Allah ya faɗi kuɗi a tsakiya, saboda ko meye ba waɗannan ba kuɗi zai iya sayan sa. Allah Maɗaukakin sarki bai faɗi abun hawa irin na ƙarfe ba, saboda su suna da lokacin da za a ce an daina yayin su. Wani irin model, duk yanda motar ka take da kyau, bayan shekara 10 to za ka ji cewa wannan mota taka ta zama old model, ta zama old fashion. Shi yasa sai Allah ya faɗi doki, amma akwai lokacin da za a daina yayinsa shi, sai Allah ya faɗi dawakai, sai ya faɗi irin abun hawan da ba a daina yayinsa. To duk wani abun hawa da ka sani yana bayan wannan ne. Raƙumi ma ana hawa, amma shi bai da kyau a ido, kuma shi ba a ado da shi, sai dai a yi abun hawa a ɗora kaya. Amma wanda za a hau don a yi kilisa kuma a nuna ƙasaita, wannan sai doki. Shi yasa duk wanda mai sarauta idan ya kai ƙarshe, to a ranar da yake so ya nuna isarsa doki zai hau. Shi ne wanda zai fitar da adonka duka. In kana cikin mota sai dai a hango ka, ba za a hango adon ba. Amma in kana doki shine a ganka, a ga adonka. Shi yasa Allah ya faɗi dawakai. Shi ne wanda duk adonka zai bayyana, sannan kai kuma kana tafiya kuma ba a ƙasa kake tafiya ba, sai zama kai abun sha'awa, abun da kake kansa ma abun sha'awa. Ana fahimta ko? To duk wannan Allah ya ce shine jin daɗin rayuwar duniya. Zalika mata'ul hayatid dunya. Sai Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'a. Amma a wurin Allah ne kyakkyawar makoma take. Ku lura, duk inda Allah ya faɗi haƙiƙanin duniya sai ce amma fa akwai abin da ya fi shi. A waccan ayar sai ce wallahu yad'u ila daris salam. A wannan ayar sai ce wallahu indahu husnul ma'ab. A ta cikin suratul kahfi, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihat khairun inda rabbika. Duk ana mai da kai cewa al'amarin abin da yake wurin Allah fa shine tabbas. To sai mu sake dawa mu tambayi kanmu, me yasa Allah ya sa wa duniya abubuwan yaudara? An ƙawata mana su, kuma sai Allah ya sa mana muna so, kuma sai yake zargin waɗanda suka shagala da su, ya ce alhaqumut takathuru hatta zurtumul maqabir. I'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa ta'ala, amma wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza. Allah ce mun sanya wa ƙasa abubuwan da suke da ƙawa a kanta ne, aka ɗora mata abubuwa da suke jan hankalin mutane, saboda Allah da wannan duniyar da abin da ke kanta ne zai gwada mutane ya gane wane ne na gari, wane ne ba na gari ba. Ka bar mu ba wannan abun ƙawa na duniya ɗin zai yi imani. To shi kuma Allah sai ya sa abin da zai ɗauke hankali don ya gane wane ne mai hankali da zai san me ya zo yi. Wata rana Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ji haƙiƙanin wanda ya gane duniya. Hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi ne ingantacce. Yana kwance sai sahabinsa Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, sai ya shigo. Sai samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta akan tabarma, tabarma irin ta ƙaramnu, tabarma irin ta wato kaba, irin wadda in ka zauna a kai, in ka daɗe, in ka tashi za a ga shatin alamar wuraren saƙar tabarmar. Sai Annabi ya kwanta a kan ta ya bacci. Da ya tashi sai zama hannunsa a gefen nan Da ko kumatunsa inda ya ɗora, sai ga layin zanen tabarmar a jiki ya fito raɗa-raɗa. Ka san jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jikin hutu ne. Duk abin da ya taɓa shi ba ko sai kaga ya nuna. Ko kai bakar fata in ka kwanta irin wannan tabarma sai ya nuna. Ko da dai ba a ga hasken ba a ga duhun. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai gashi nan ya fito a jikinsa raɗa-raɗa. Wannan abun sai ya ba wa Abdullahi bin Mas'ud tausayi. Yace ya Rasulullah, ya ce ina ma da za mu sama maka wita, law ittakhadna laka wita'an taj'aluhu 'ala al-hasir. Ina ma da za mu sama maka shimfiɗa da zaka zo ka ɗora akan tabarmar. Bai kamata kana kwanciya akan tabarma ba filo, ba zanin gado, ba katifa, ba wani abin da zai sa ka ɗan ji ɗan taushi. Haba ya Rasulallah, ka kwanta akan wannan abun, ka ba mu dama mu kawo maka, ka zo ka ɗora a kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, haba Abdullahi, mali walid duniya, ni kuma ina ne ina wannan duniya, me haɗa ni da wannan duniya da har kake maganar idan na kwanta akan tabarma wai sai an sa mata shimfiɗa? Me haɗa ni da wannan duniya? Yace inna ma ana lid-dunya, ni da ka ganni nan in kana so ka kwatanta ni da duniya fa, to bari ka ji alaƙata da duniya. Yace karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Yace ni fa kamar mutum ne da yake tafiya akan abun hawa, sai ya sauka, sai ya ga ƙarƙashin inuwar bishiya, sai ya zauna ya ɗan huta, daga baya sai ya tashi ya bar inuwar ya yi tafiyarsa. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta da wannan? Saboda ya fi kowa sanin wannan duniyar. Mutumin da ya fito tafiya akan abun hawa, sai ya tsaya ya samu bishiya, bishiyar tana da inuwa, sai ya tsaya zai huta ya ɗaure dabbarsa kafin ya tashi ya tafi. Wannan inuwar za ta mantar da shi inda ya fito? Za ta mantar da shi inda zai je? Zai sa ya kwanta ya shantake har ya zama wato inda zai je kuma ya manta ko ya shantake a nan, ya ɗauka nan ne target ɗinsa ko nan ne destination. Sannan tafiyar da mutum ya yi kafin ya zo inuwa ya huta, da tafiyar da zai yi bayan ya bar inuwar idan zai je, da kuma ɗan zaman da zai yi a inuwar kafin ya wuce, daidai suke? Za ka iya kwatanta ɗan daɗewar da ake yi idan an huta in ana tafiya, da daɗewar da aka yi kafin a hutar, da daɗewar da za a yi bayan an huta an yi gaba? To asalin rayuwar duniya kamar haka ne. Ka fito daga tafiya ne, sai aka zo aka tsaya a gindin bishiya za a huta. Kawai sai mutum ya shagaltu, sai ya manta cewa akan hanya fa yake, sai ya shiga cikin sharholiya a wurin. Wannan shine duk wanda ya ruɗu da duniya. Yanzu wanda ya zauna a ƙarƙashin bishiya, da yana kan abin hawa, sai zai zauna don ya sha inuwa, zai damu da cewa sai da tabarma? Ha? Ina ce in ka samu bishiya ka za ka huta, da kana rana, ko da ka samu ka ɗan jingina ne ka ɗan huta ya wadatar da kai. Idan ka samu tabarma ai godiya Allah za ka yi. To shi yasa shi ya ce wannan tabarman ma ni a wurina ai ni'ima ce, na gode wa Allah. Wanda ya fito tafiya, shi da zai zauna a ƙasa ya huta ya sha iska, sai ya samu ga inuwar kyauta, ga wurin zaman kyauta, ga bishiyar kyauta, har ma da tabarma, ai ya gode wa Allah. To mu yanzu don Allah iya tabarma kawai Allah ya ba mu, iya shimfiɗin kan tabarmar kawai Allah ya ba mu. Amma don Allah muna gode wa Allah akan duniyar irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kwanciya akan tabarma ya gode masa. Tabarmarsa fa ta kaba ce irin wadda babu komi akan ta, plain.
Don Allah idan akwai wanda irin wurin kwanciyarsa kenan a nan ya ɗaga hannu. Babu ko mutum ɗaya. Idan haka ne zan iya cewa dukkanmu nan kowa ya fi samun hutu da jin daɗin duniya sama da na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan Allah daga safiyar Allah yau kaɗai zuwa yanzu da aka yi awa 12, ka tuna ni'imar Allah guda ɗaya ka gode wa Allah a kai? Saboda mun ɗauki wannan duniyar ƙawar ita ce muke so, shi yasa aka ƙawata mana duk abin da kake da shi gaba kake so. Wanda ya fi kowa a nan mata, ta yiwu shi ma tun da safe bai tuna cewa ni'ima ba ce, an ba shi annisa ɗin. Wanda ya fi kowa ‘ya'ya a nan, ta yiwu har yanzu shi bai ma tuna da wannan ni'imar ya gode wa Allah a kai ba. Wanda ya fi kowa a nan kuɗi, ba shine minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqaddara ba, ta yiwu duk abubuwan da aka faɗan nan wani daga cikinmu yana da su duka, amma bai tuna ya gode wa Allah ba. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance akan tabarma har ta nuna a jikinsa, amma ya tashi yana cewa ni ko me zan yi da wannan duniya? Ai na gode wa Allah da na samu wannan. Mai tafiya akan hanya ya samu inuwa ya huta zai wuce, ina ruwansa da wani cewa an samu tabarma sai an kawo mata shimfiɗi. Jama'a muna fahimta? Wannan shine haƙiƙanin rayuwa. Wannan shine haƙiƙanin yadda duniya take. To amma mu mun ɗauki wannan duniyar wuri ne da za a ci gaba da nema, a ci gaba da nema, a ci gaba da nema. Yanzu tambayar da nake so in yi mana shi ne, wanda ya fahimci haƙiƙanin ke duniya kuma ya ɗauke ta irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar matafiyi ne ya ɗan tsaya a wurin shaƙatawa zai wuce, a wurin da zai ɗan huta ya wuce. Don Allah a cikin wannan ɗan hutawar kafin ya wuce zai tsaya ya shagaltu da abin da yake halal ma idan ba zai masa amfani akan tafiyarsa ba, to ballantana har ya shagaltu da haram. Mutane ne fa aka ɗauko su a mota za ku yi tafiya ta kilomita 1000, sai aka yi kilomita 500, sai aka ɗan tsaya, sai aka ce wanda zai fitsari yayi, wanda zai sallah yayi, wanda zai ci abinci yayi, kowa ya ɗan yi, sai a fito sai a ci gaba da tafiya. Direba yana kan siteri, mota tana jiri, ana jiran mutane, ba haka ake akan hanya ba? Sai mutane suka fita, mai sauri ya fitsari yayi, mai sauri ya je ya ci abinci yayi, mai sauri ya yi sallah yayi, wanda yake so ya ɗan miƙe ƙafarsa ya ɗan yi tafiya yayi, kowa dai ya ɗan yi abin da zai yi. A daidai wannan lokacin sai wani ya ce kai, ya kamata fa a cikin wani ɗan lokaci da ake jiransa ya kamata ya nemi kuɗi. Sai duba ya ji ba kuɗi a aljihunsa, sai duba ya ga bayi da wani kayan kuɗi, sai ce ai ga kuɗin wane can, bari ya je ya san yadda zai iya je ya karɓo kuɗin wane, ko ta hanyar yaudara, ko ta hanyar fashi, ko ta hanyar sata, ko ta hanyar wani abin da aka bashi na amana, bari ya ɗauko ya je ya sayar. A cikin ɗan wannan zaman ne fa zai amfani da shi, ba wai zai je da shi hanyar tafiya ba. Yanzu don Allah akwai mara hankali sama da wannan a cikin matafiyan nan? Aka ce duk wanda zai shigo ba zai shigo da komi ba, sai ya ce bari ya yi ƙoƙari ya nemi kuɗi. Da ya je sai aka ce in ka sauka abinci kyauta ne akwai a wurin, wurin sallah kyauta ne, duk abin da kake so ka yi kyauta ne, amma ka yi ka dawo mu tafi, kuma kar ka dawo da komi. Sai ce a wurin bari ya tsaya kafin ya ɗan gaman nan, bari ya yi fashi, bari ya yi sata, bari ya yi yaudara, bari ya yi damfara, bari ya yi wacece, bari ya nemi rigima da wane, bari ya kashe wane. Shine duk abin da muke a duniya. An ɗan tsaya kafin a ci gaba da tafiya, amma wani ya shagaltu ya manta da cewa an ɗan tsaya ne fa an sauke mu za a koma, amma yana ta tunanin ta yaya zai samu kuɗi wanda zai kashe su a nan, ba tafiya da su zai yi ba fa, amma sai ce kowace hanya kuɗi yana iya zuwa. A wannan lokaci ne zai samu dama ya ce a kashe wani, a yi rigima da wani, a yi faɗa da wani, a tsokani wani, a kwaci haƙƙin wani, ta yadda ana shiga cikin motar ko ba aka koma. A wannan lokacin bai yi taka tsantsan ba, ya tsaya yana cutar mutane. Duniyar wai a haka dan wannan lokacin da muke da shi, har kana da lokacin da zaka cuci wani. Yanzu a cikin wannan dan zaman har kana da lokacin da wato Allah ya ajiye abinci a ciki kyauta, Allah ya ajiye abin sha a ciki kyauta a cikin wannan duniya. Duk abin da kake so a cikin wannan duniyar kyauta Allah ya ajiye muku naku. Idan kaga ka saya, wani ne riga ka ɗauka, sai ce shi kuma ba zai baka ba sai ka biya. Amma Allah da ya ajiye abinci a duniya, kuɗi yake karɓa yake bamu? Kyauta ya ajiye. Duk abin da ɗan adam yake amfani da shi a duniya, nawa aka biya Allah kafin ya ajiye shi? Kyauta ne. Ya cika cikin duniya da iska, oxygen da kake buƙata, ya cika cikin duniya da ruwa, ya cika cikin duniya da kayan abinci, ya cika cikin duniya da duk abin da ɗan adam yake buƙata. Saboda in ya zo ya ɗan samu wurin da zai yi sallah, ya ɗan huta, ya ɗan yawa kafin ya koma mota a ci gaba da tafiya. Yanzu wanda ya fahimci wannan duniyar zai tsaya akan ita wannan duniyar ya ta faɗa a kanta akan dole sai ya zama kaza kafin ya bari, in ba haka ba sai dai a mutu. Wanda ya fahimci haƙiƙanin duniya zai ce a ɗan tsakanin nan kafin a ci gaba da tafiya, saboda mulki ko saboda ilimi ko saboda sarauta ko saboda kuɗi, zai sa a yi wa wani tsafi, zai sa a yi wa wani hasada, zai sa a yi wa wani abu kaza, duk saboda shi yana so sai ya ɗale. Ana jira fa, ana jiransa a mota fa za a tafi.
Allahu Akbar.
Kuma kowa idan ya zo tafiya zuwa kawai zai gani wani ya ce masa kai zo ka tafi, kuma in ya zo dole su tafi. Haka ne ake tafiya a duniyan nan. Jama'a, wanda ya fahimci wannan duniya wallahi ba zai nemi haram ba, saboda baka bukatansa. Na farko, ba da shi zaka tafi ba. Na biyu, ko ka same shi ba za ka gama cinsa ba, za a kama tafiya. Na uku, duk abin da kake buƙata na daidai gwargwadon ka don ka rayu, Allah ya baka a yanzu. Duk wanda nake wannan maganar a yanzu yake ganewa, to ai ya kai yanda wato ya ɗebi shekaru yana cin ni'imar Allah kafin ya kai yanzu. Yanzu Allah bai gaza daga farkon haihuwarka zuwa yau ba, sai daga yau zuwa gobe ne Allah zai gaza, sai ka tuna hanyoyin da ya hana kafin ka nemi duniya. Sannan yanzu wannan duniyar idan haka take, ta kai yadda za mu yi faɗa da juna a kanta, ta kai yadda za ka riƙa gaba da wane, baka magana da wane, baka gaba ciji da wane, baka sa wane ne da wane, ba a haɗa inuwa da wane. Wannan duniyar ta kai haka? Yanzu wannan duniyar ta kai yadda mutum zai ce ko ana ha maza ha mata, shi sai yayi kaza, sai yayi zama kaza, sai yayi wane ne. Yanzu wannan duniyar ta kai mu mataka. Wannan duniya duk wanda ya fahimce ta zai bi ta a hankali, kuma ya san da cewa akwai babban aiki a gaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan duniya da ni da ita kamar matafiyi ne. Shi yasa ya ce a cikin hadisin Bukhari na Abdullah bin Umar, kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabil. A cikin wannan duniyar ka rayu kamar kai bako ne ko dan ko wanda yake tafiya akan hanya, sai dan tsaya a dan huta a ci gaba da tafiya. Abdullah bin Umar da ya ruwaito wannan hadisi da ya fahimce shi, ya ce abin da yake nufi shine idza amsayta fala tantazir sabah wa idza asbahta fala tantazir al-masa. Idan ka wuni to kar ka ce ai Allah ya gama maka tun da ka wuni. Yanzu ba dukan mu mun wuni ba, yanzu muna bin bashi wa Allah cewa sai ya sa mun kwana. Nawa muka biya shi da muka wuni? Jiya mun yi addu'a ne kafin muka kwana muka wuni. Haka in dai har kaga ka kai wannan, to kar ka ce dole za a yi gobe da kai. Kawai ka ɗauka ka gama cin rabonka. In ka ga gobe yayi sai ka ce a ikon Allah, ashe ina da saura. Idan ka ga ka wayi gari kar ka ce za ka jira yamma. A'a, ka yi ƙoƙari kafin a wayi gari ka gama shirin yau, ya zama ko a yanzu ne aka gama, to kai ka kwashi iya rabonka za a tafi. Idan direba ya tada mota ya ce a tafi, to ko dai ka zo a tafi da kai ko kuma a tafi a barka. Amma tafiya kan dole ne. Idan baka tafi a wancan motar ba, to za ka taho da kanka, kai da kanka za ka kai kanka, don inda kake nan ba wurin zama ba ne. Wannan rayuwar jama'a mu fahimce ta haƙiƙaninta. Don Allah mu daina faɗa akan duniyar nan, mu daina rigima da juna akan wannan duniya, mu daina gaba akan wannan duniya, mu daina rowa akan duniya. Ibn Uthaymeen ya ce ad-dunya ahqaru min an abkhala biha. Wannan duniya ai ta yi kaɗan wai har akan ta zan yi rowa. Me take da shi ni mai taban da har zan yi rowa da ita?
Kana duk abu mai daraja shine kake riƙewa ka hana. Me za ka yi rowa da abin duniya? Jama'a, mu yi taka tsantsan da duniya. Don Allah, ka yi ƙoƙari ranar da za ka bar duniya ya zama kana jin ɗanɗano mai kyau na inda za ka je. Duk daɗin da mutum ya je a wannan duniya, ranar mutuwarsa zai gane cewa duniya ba ta da daɗi. Zai gane cewa duniya tana da ɗaci. Kai kana ganin duniya tana burge ka, wallahi wanda yake kan gadon mutuwa da ya ga yayi kusan mutuwa shine yafi haƙiƙanin gane duniya banza ce ba komai ba wallahi. Kuma wallahi dukkan mu sai kowa ya zo irin wannan lokacin da zai zo ya gane cewa duniyar nan banza ce, ba ta yi masa komi ba, kuma ba ta amfa masa komi ba, sai wanda ya samu dama a cikinta ya ambaci Allah, sai wanda ya samu dama a cikinta ya bauta wa Allah, shine ci ribar wannan duniya. Mutanen da suka sauka akan hanya ɗin nan, akwai wanda ya je sallah ya dawo, akwai wanda ya je ci abinci kawai damuwarsa kenan, akwai wanda ya je ɓuyan sha sigari damuwarsa kenan, akwai wanda ya tsaya yana ta kallon mata a hanya damuwarsa kenan, akwai wanda yana ta ƙoƙarin ya samu kuɗi ko ya yi sane ko ya yi wane ne, kowa da damuwarsa. Amma idan aka zo dai za a shiga motar nan kuma za a wuce. Wanda ya riba shine wanda abin da ya ɗebo zai masa amfani a nan gaba. Idan ka bari wannan duniyar ta ƙare maka, baka kwashi iya rabonka ba na alherin da ake kaiwa lahira, za ka yi asara a ranar da nadama ba ta yi maka amfani. Allah Ubangiji ya sa mu fahimci haƙiƙanin duniya kuma mu yi rayuwa a cikinta irin yadda ya dace da abin da Allah ya gaya mana. Ba laifi ba ne neman duniya, amma laifi ne shagaltuwa a wajen neman duniya har ka manta da lahira. Ba laifi ba ne tara duniya, amma laifi ne tara duniya ba a tara lahira ba. Duk wanda ya amfani da abin da Allah ya bashi ya tafi da shi lahira, wannan ya ci rabonsa. Yanzu ake ban labari bawan Allah da ya gina wannan masallacin yanzu yana ina? Ya tafi can. Yanzu irin aikin da ya yi na wannan da sauran abubuwan da ya na ibada su ne kaɗai yake cin moriyarsu a can. Duk abin da ya amfana ya tara wanda bai samu damar yin irin wannan da shi ba, ya tafi ya zama na waɗansu ne ba nasa ba. A nan duniyar ka samu kuma a nan duniyar za ka bari. Abin da za ka ɗiba ka tafi da shi kaɗai shi ne irin wannan aikace-aikace. Duk wanda yake da dama ya yi aikin alheri, duk wanda Allah ya bashi kuɗi ya gina alheri, sai ya samu ya cika kwandonsa da abin da zai je da shi lahira. Idan baka yi haka ba, za ka je kana kallon kwandon waɗansu, kuma a lahira ba a san ma kowa kayan kowa, kowa sai abin da ya zo da shi. Ina sake cika mana da cewa Allah ya ce, inna ma matsalul hayatid duniya kama, haƙiƙanin rayuwar duniya kamar ruwa ne. Duniya kamar ruwa ne. Kamar yadda ba a damƙan ruwa da hannunka ka ajiye, haka ba a ɗiban duniya a ajiye a tafi da shi lahira. Ba a yin guzurin ruwa in dai da hannunka ne, sai dai ka sha a wurin ka tafi ka bar shi, ko ka sa a wani abu a inda ake riƙe wani abu a je da shi. In an je lahira ba a zuwa da komi sai abin da ka ɗebo. Duniyan nan ka ɗebi rabonka wanda za ka je da shi can, amma ba a iya ɗiban duniya a tafi da shi lahira, kamar yadda ba a ɗiban ruwa da hannu a damƙa kuma a je a amfana da shi, sai dai ya jiƙa ka a lokacin ko ka sha abin da za ka sha. Ku ɗebi rabonku na duniya, amma ku cika cikinku da abin da zai muku amfani a lahira. Wanda bai yi haka ba zai yi nadama ranar da zai ga mala'ika. Allah Ubangiji ka samu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, mun saurari wa'azi mai kama hankali, muhadara mai taken ke duniya, wanda.
Wa ana da yadda kuka saba matsala.
Wanda ɗaya daga cikin manyan malumanmu na cikin wannan ƙasa mai albarka, wato Professor Mansur Isa Yalwa, ya gabatar mana. Malam, muna roƙa maka Allah subhanahu wa ta'ala ƙarin lafiya da kariya da tsaro. Allah madaukakin sarki yadda ya kawo mana kai lafiya, Allah ya mayar mana da kai gida lafiya. Kuma da wannan takaitacciyar nasiha ko wa'azi ko muhadara da duk yadda ka samu ka kira ta, muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tasirantar da abubuwan da malam ya karantar da mu, ya amfanar da mu, su zame mana tsani na tafiya aljanna ranar tashin alkiyama. Allah kuma ka cire mana son duniya da kwaɗayin duniya ko ta halin kaka. Kai mana gamdakatar na gamawa da wannan duniya lafiya. To alhamdulillahi, kafin mu karkare a gabatar da sallah akwai waɗansu sanarwa kamar haka. Abu na farko dai, malam yana tare da mu har gobe insha Allah. Kuma da ikon Allah, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe, tunda masallatan namu da yawa ko, in aka taɓa a nan sai a taɓa a can. Haka insha Allahu malam ya yarda ya amince cewa za mu tattara daga nan sai mu zarce masallacinmu na gindin mangwaro gobe insha Allah. Bayan sallar maghrib, yadda aka zo aka yi dafifi a nan, to sai mu sake haɗuwa a can insha Allah a yi sallar magriba a can, kuma taken muhadarar gobe sai an je a ji insha Allah. Kamar yadda sai da muka zo nan sannan muka ji taken muhadarar ke duniya, wannan wa'azi ya ratsa mu ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Dan haka masallacin gindin mangoro, wanda kuma shine ɗaya daga cikin manyan masallatanmu da yake wannan gari insha Allah. Kuma gobe malam zai gabatar da hudubar juma'a kamar yadda muka sani gobe ko juma'a. Sai dai na rabu yana dariya. Mu abin da muka so shine a bar mana mala a cikin garin lafiya. Amma shi mai masaukin malam shi ma ya ce lallai malam zai gabatar da sallar juma'a da kuduba insha Allah a cikin garin Shaku. To Allah ya maka jagora shek. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Tunda alkhairi ne muna farin ciki ko muna mara mana haka da insha Allah. Kuma ai muwa mun samu ko? Da aka sai a je can shi ma insha Allah tunda juma'a ce. Muna fatan alkhairi, Allah madaukakin sarki ya lankwanta halshe sanya albarka. Kuma yan uwa shugabanni za a yi haƙuri saboda lura da lokaci, kuma kowa ya san akwai doka ta mashin a garin nan yau kusan sati ɗaya. Za mu yi haƙuri da duk waɗansu jawabai, ta iya yiwa kila sai gobe idan lokaci zai ba mu dama insha Allah. A nan za mu yi matsaya, za mu gabatar da ladan ya kira sallah, ma ya jagorance mu sallah. Idan zai yi ƙasaru ne mu cika, in kuma zai cika mu bi shi duka insha Allah. A nan muke cewa fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ok, na sallah.